AK Production.
On the beat.
Zan ba ku ƙarashin labarin Nabila. Kun san batun da na yi na zuwan mu Yobe. A gidansu Nabila domin rakiya gare ta, yanayin da ya saka ni cikin dumauta. Mun yo shiga gidan, nai zaton gidansu ne, wai ashe gidanta ne, aure gare ta. Sai ta ce da ni shigo, falanta da na yi shigowa fotonta na gani, ita da mijinta. Zuciya tana ta saƙa min, wai Nabila ko dai aure gare ta ta ƙi garanta furta. Nai tambaya na ce da Nabila wai ina Umma da Abba, sai ta ce min suna garinsu. Ita asali jihar Kebbi ne garin ta, Umma da Abba na ta ma suna can zamansu. Aure ya kata Yobe alal haƙiƙa. Mijinta ba mazauni ba na gane haka. Amma tana masifar ƙauna gare ni, kuma za ta iya komai don ta mallake ni. Nan take zuciyata da jiki ya kare, dan sirrin tana da aure a garin ta ɓoye. Bata ce da ni akwai aure gare ta ba, mun ɗauki lokaci da tsawo a haka. Soyayya ta ta riga ta cutar da zuciyata, na yi na ganin kamar ita ce za ta bani gata. Ashe ashe ƙaunar ta za ta sani in ji gata, sai na fara ƙoƙarin mantawa kawai da ita. Amma da shan da ta yi mini girma gare sa, na yi ƙoƙarin cire santa a rai na kasa. Amma da na tuna aure gare ta ya zama dole ma na bar ta kawai rai ya huta. Haka dai na bar ta, ita ko bibiya take yi, kuma dan mijinta na rasa gane yanda zan yi. Tafiya da ta yi nisa, mijinta sai ya gano Nabila na a tare da ni babu shakka. Labarin yana da saura guda kace, sai ta ukun ta zan faɗa maku ɗauri na sha. Ko kwa Nabila dai mijin ya sake ta.